Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da dawowa. Idan ba mu manta ba, mun tsaya kan Malam Aliyu lokacin da yake bayani kan ruwayoyi a wannan waƙiya da ta faru ta Ghadir Khumm. Da haka Malam Ali, za mu dawo zuwa gare ka domin jin yadda al'amuran yake.
Aiwa, na'am. Kamar yadda muka fara magana akan ita wannan waƙi'a, yawa, to abin da ya faru a tarihi kenan ko? Yawa, to lallai yadda muka fara ganin abin, kusan in kana neman ka samu bayani akan abin da ya faru a cikin wannan lamari, kamar da dai yadda kowa ya sani, shine dole ne a koma cikin riwayoyin tarihi da kuma riwayoyin hadisi, ko kuma ce riwayoyin hadisi sai kuma na tarihi. In na ce na tarihin, musamman tun da mun riga da mun sani malaman tarihi sun kasu kashi biyu. Akwai malaman tarihin da kawai sun takaita ne akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ai abu ne sananne cewa irin wannan ba zai zama baya cikin littattafansu ba. Shi yasa ma Ibn Hisham ya kawo cikin sirarsa. To haka hatta malaman tarihi wanda suka ɗauki tarihi gaba ɗayansa, na ce suka ɗauki tarihi, yanzu akwai misali wanda misali kamar shi Ibn Jarir, ai kaga ya faɗaɗa har can, har kuma zuwa iya abin da ya har zuwa ko zamaninsa. Haka misali muka duba kamar Ibn Kathir cikin Albidaya, to za mu ga yadda za su kawo su mana suka yi yadda suka yi bayanin yadda abin ya faru. Kaga kenan za mu haɗa ne tsakanin wato riwayoyin da muka samu ingantattu ta wajen malaman hadisi da kuma riwayoyi su ma na tarihi waɗanda da su za mu haɗa sai mu fuskanci mu fahimci abin ɗin.
Gaskiya ne.
To lallai in muka haɗa muka hangi waɗannan mahanga guda biyu, riwayoyin da suka zo wanda muka yi ishara zuwa gare su cewa riwayoyi ne kamar waɗanda akwai wannan hadithin Zaid bin al-Arqam radiyallahu an da na Buraida radiyallahu an, ma'ana kusan dai su ne kamar su ne ƙololuwa wajen inganci a wajen malaman hadisi. Yawwa, sannan kuma in muka duba su ma yadda malaman tarihi suke ambata kamar irin cikin Albidaya na Ibn Kathir da sauransu, idan muka haɗa yadda za mu fahimci abin shine me lokacin da aka gama aikin haji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama aikin haji ranar 13 ga wata, kamar da ɗazu malam ya yi ishara zuwa gare shi. To daga nan me ya saura? Shikenan sai dukkan alhazai a kama hanya.
Sai a koma.
Dukkan alhazai suka kama hanyoyin garuruwansu. Mun riga da mun sani ba kawai alhazan da suka taho daga Madina ne kawai suka zo aikin haji ba.
Gaskiya eh.
Tunda a lokacin musulunci, tun lokacin ma tun fatahu Makka, kusan za mu iya cewa Jaziratul Arab gaba ɗaya ta zama jazira ce ta musulmai, duka musulmai ne. To don haka musamman kuma wannan aikin hajji na bankwana wanda kusan kowane musulmi ya yi kwaɗayin yi, saboda mi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine aikin hajjinsa guda ɗaya da ya yi a rayuwarsa. Yanzu kafin ma lokacin ya zo Makka, in muka tuna, zan ɗan mai da mu baya kaɗan.
Ka san kowa yana so ya zo ya ga yadda annabi ya yi koyi da shi.
Ya yi koyi da shi.
Kamar yadda shi Jabir ma ya ambata a hadisin.
Yawwa, cikin yawwa, to abin da nake so da mai da mu kenan, tun fitowa ma daman sanarwa aka yi a Madina kenan, tun suna Madina sanarwa aka bayar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi aikin hajji a wannan shekara. Duka mutane na garin Madina, ƙauyukan kusa, duk suka zo suka haɗu a garin Madina, aka zo don a tafi aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka bayan wannan abin da ya shafi aikin hajji ne, da yake ba shi muke magana a kai ba, kar na shiga cikinsa. To dai a taƙaice nan ma Makka, duka irin garuruwa da ƙauyuka da suke kusa da garin Makka, misali ɗazu malam yana ambata mutanen Yaman ne, mutanen Ta'ifa ne, can mutanen duk sun zo sun abina, duka sun zo sun yi cincirindo a garin Makka, saboda kowa burinsa yana so ya ga yadda manzon Allah sallallahu zai yi aikin haji.
Ya ga
Saboda kuma wannan aikin kaga daga nan shikenan sai ya zama kuma shine ya zama har yau shine ya zama darasi ma wannan al'umma din, wato sifan aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi.
Kana tuna Jabir ɗin ma yake cewa Ya duba gaban shi, ya kurewan kallon shi jama'a ne.
ƙwarai. Iya kallon sa jama'a ne.
Ya duba bayan shi duk jama'a ne.
Duk ta ko ina.
Ko ina.
Yawwa, lokacin da suka taso daga can garin Madina. To lokacin bayan an gama aikin haji, kaga kenan abin da ya faru na tattaruwa shine zai faru na rabuwa. Ma'ana mutanen Kowa ko hanyar garinsu.
Kowa zai kama hanyar garinsu, eh.
A gani yanzu misali anan sai mu ce mutanen Yaman su kudu kenan za su yi ko?
Mutanen Yaman.
Yawwa, mutanen Yaman za su yi kudu ko? Mutanen Madina za su abina, za su kuma za su yi arewa kenan ko?
Arewa.
Sa'an nan mutanen Ta'ifa ma haka. Da kuma can mutanen wannan menene, can gabashin abin Najadu kenan, mutanen Najad ko? Musamman waɗanda suke ma sababbin musulunta ne, irin su wannan ƙabilun su Abu Banu Hanifa da makamantansu. To kaga duk kaman dai duk anan za a wawwatse. To muƙaddara gashi nan yau duk gashi nan an wawwatse, ko waɗanne mutanen garuruwa da mutanen ƙauyuka, ko ina kowa an watse, kuwa sun kama hanyar garuruwansu.
Ya kama Eh.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa da mutanen garin Madina gaba ɗaya ko mutanen wanda suke tare kenan a garin Madina, da kuma mutanen da suke mutane ne na ƙauyuka da suke kan hanyar Madina daga Makka, ko kuma can mutane ƙauyukan ma da suke nan kusa da garin Madina, ka kenan duk za su zama ina hanyar su?
Hanyar su Madina.
Yau duk hanya ɗaya ce kenan.
Hanya ɗaya ce.
Yawwa, in ana tafiya kuma duk inda aka zo daidai saitin mararraba, yau waɗannan su kama sun abin su yi sallama da manzo Allah sallam, su yi ban kwana su kama hanya, waɗannan ma su yi sallama in an je duk inda aka je.
Mararraba sai a rabu.
To shine fa aka bar garin Makka a kama ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Ka kamar yadda ɗazu farko ma sai da muka fara bayanin ina wannan wurin yake. To kaga ana fara tafiya aka zo wannan wajen, kaga yadda wajen yake ratansa daga garin Makka zuwa wannan wajen kilomita 250.
Zuwa can. 250.
Ai kaga ba karamar tafiya ba ce.
Tafiya ce sosai.
Tafiya ce wacce ta kai a yi mata mi, a yi mata zango. Amma fa kar mu manta, ba wai hanya ce irin ta yanzu da muka saba gani ba, wanda za ka ga hanya miƙaƙƙiya kawai ɗan kwane-kwanen kaɗan ne.
Hanya an riga an tsara ta.
Yawwa, to hanyoyi ne wanda wani lokacin sai ma an yanke, an yi wani hanya daban, an zagaye dutse, an yi wa da yake tafiya ne, hanya ce ta tafiyan kafa ba.
An zagaye dutse, an zagaye kwazazzabi,
Tafiyan kafa.
Ko su Ma sun kawo suna ci ala tariqul hijra.
Yawa, eh.
Akan hanyar hijira.
Yawa, Yawa, hanyar hijira.
Annabi ya bi hijira.
To za ka ga ba wai hanya ce kamar yadda yanzu ake zuba kwalta miƙaƙƙiya ba.
Miƙaƙƙiya ɗoɗar. Yawa, za ka
Yawa, hanya ce wanda sai an zaga kai, wani lokacin ma sai ma sun kamo kamar za su tafi tunda ma abin kamar za su tafi Sham, tunda ita wannan hanya din fa kamar sai sun baro Makka ne za su yi kamar za su tafi Sham, hanyar da suka saba yin fatauci a wancan lokaci din. To sai sun biyo ta wannan abin, kaga wanda kuma za ka ga a yanzu kamar zai ka kamar an ma sake hanyar Madina ta yanzu. To sai an sake, an yi gefe, an dawo har an zo irin su wajen yankin su Juhfa, su Rabigh, wanda za ka ga kaga an ma taho ta kusa da yankin su Sham, su abinan kenan. To kafin daga nan ne kuma sai an zo wajen tukun kafin a ɗauki hanyar Madina kuma. To kaga aka taho da tawaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa, mutanen garin Madina da duk wanda suke kan hanya, duk hanyar su ɗaya suka taho. So suna tafiya, in muka auna yawanci kaga wannan tafiya ce ta kwanaki kamar yadda ɗazu muka kaddara ko?
Kuma malam, yanzu abun Abun nan a cikin nan yanzu ka duba ka ga kwana 10 za su ɗauka a hanya suna tafiya Wanda yanzu Kaga in ka ce daga Madina za ka Makka ko daga Makka zuwa Madina, awa 4 a ƙaramar mota.
Ɗazu, eh, na'am. Eh, na'am. Haka, eh. Eh, na'am. zuwa garin Madina. To Yanzu kan dai irin tafiya ta zamani.
A jirgi ma minti nawa ne?
Yan
Yawwa, bai kai awa 1 ba ko? Ko kuma a yayo ka ci awa.
Bai kai ba. A bai kai awa 1 ba.
To kaga bai ma kai awa 1 ba.
45 ne ko?
To haka abin yake.
Gaskiya ne.
To kaga idan mu suka zo suka yi wannan kwanakin ƙwarai kuwa.
Sun sha wahala fa, sun sha wahala.
Muƙaddara yanzu Annabi sallallahu alaihi ranar 13 ya bar garin Makka. Kaga to ya zo wajen garir kuma, tunda abin da ya faru a wannan dama ai ranar 18 ga wata ne, kaga kwana 5 fa, kaga tafiyan kwana 5. To kun ga la'alla ma kaga ba mu isa mu kore cewa akwai zango daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan kwanakin ba, tunda ai ba zai yi a ce 24 hours tafiya kawai kake yi ba, tunda to hatta tsakanin daga Makka zuwa wannan wajen ma.
Shi dai wannan zangon tunda shi ne wani abu ya faru muhimmi.
Yau faru Yawwa, shi yasa shine abin da aka ambata, riwayoyi suka ambata.
Yawwa, shi ne aka nakalto mana shi.
Amma waƙi'i ko kuma abin da yanayin halin abin da yake nuna yana tabbatar da cewa ba kawai tunda suka taso ba su yi zango a ko ina sai a wannan wajen ba.
Sun yi tafiya sosai.
A'a, tunda tafiya ne ta kwanaki, Allah akalli kwana 5. To kaga dole daman za a yi tafiya kamar a yi tun daga safe an kama hanya, kamar zuwa ko azahar a tsaya a yi zango, a yi sallah, a dan ci abinci, a dan huta ma, a yi kailula kafin da la'asar kuma duk rana ta yi sanyi a ɗauki hanya. Sa'an nan an je akwai da za a kwanta, a kwanta a yi bacci. To a cikin haka tafiyan shi yasa yake ɗaukan su kwanakin fa mala. To kaga daga nan sun ɗauko suna ta abin, shi yasa ba su iso wannan Gadir ɗin ba sai ranar 18 ga wata.
Ga wata, eh.
Ka gani, to tafiya ce wacce take Irin ta wancan zamani din, wasu akan abin hawa, wasu akan wasu ma la'alla da kafa ne suke tafiya.
Mm. Mm.
Haka ne.
Yawwa, a kafa ne suke tafiya.
Mm.
To da aka zo wannan waje din, to nan ma sai aka yi zango akan hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan da aka zo wannan Ghadir Khumm din, sai nan ma aka sake yin zango a wannan waje din.
Mm.
To da aka yi wannan zango din, to fa a nan ne kaga in an ce zango ai kamar da muka sani zama ne sosai.
Ɗan zauna a huta.
Mm.
Yawwa, za a zauna ne a huta, la'alla ma ko kwana.
Shimfiɗa shemomi
Yawwa,
Mm.
a buɗe su a kwanta a huta.
tun da ka'ida fa in an ce fa zangon nan fa muka fahimce shi, za fa a sauka ne fa sosai.
A haka ne.
A sauke kayayyakin aiki. In na ce kayayyakin aiki, misali mata masu dan tana da abinci, masu waye waye za a sauke, masu dafa abinci su sauke su yawa tukwanensu da abin
Ga khidir na mata da ke kan raƙuma a sauƙi.
Mm.
ɗinsu, kaga duk za su zo su sauke ne. Sa'an nan raƙuma da waye su ma duk a sassauke musu kayan da ke kansu, a bar su je su yi kiwon su, su sha ruwa, a je a shayar da su, a zo a zauna a yi sallah, a yi hutu, a ci abinci. Sa'an nan kuma in lokacin bacci yayi a yi bacci. To kaga duk shine fa ma'anan zangon nan da ake magana, wanda kaga shine duk zai wannan duk shi zai nuna mana cewa ashe tafiyar lalle dole ta ɗauki wa'annan kwanakin da aka faɗa, kwana 5 ɗin.
Mm.
To da aka zo daidai wajen wannan Ghadir Khumm ɗin, to a nan in ban manta ba dama mun ambaci sababin da ya sa har wannan waƙi'a ta Gadir ta faru, ko kuma huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan Gadir ɗin.
Mm.
Ai zan dan mana ishara zuwa ga cewa wayancan sababi guda biyu da muka ambata, wanda duka dai sun haɗu ne akan me?
Mm.
An wasu daga cikin wato sahabbai suna kokawa akan wa?
Aliyu radiyallahu anhu.
Akan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, saboda waɗansu abubuwa da suka gani suka ga yayi, wanda su kuma ka san ɗabi'a ta ɗan adam.
Mm. Gaskiya ne.
Yau to akan wannan wajen, to da aka zo wannan waje ɗin ne fa, to la'alla misali ko a lokacin an sake kawo masa koken ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kamar yadda shi Buraida da yake faɗi shine ma'ana kamar ya zo ya gaya manzo, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen, yake cewa yake koka masa akan game da Ali radiyallahu anhu.
Mm. Mm.
To a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga muhimmancin ya tashi yayi huɗu ba. To muƙaddara yanzu kaga ga nan wajen an sauka an abinan ga jama'a gaba ɗaya.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ko lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai sako ya zo yana so isar wa al'ummansa, in wa sahabbansa, kawai take zai fito ne kawai mutane kamar kowa irin kowa dai ya
Mm.
Ya taho.
a taho kawai.
A tara jama'a a isar masa da saƙo.
Ko yau kamar yanzu kai ne misali yanzu ana abinan, kun zo kuna tafiya haka ko a waje haka kuna tare, amma wancan ya dan shagala da wani abu, wani ta abin, to amma sai ana so a ba da wani sanarwa ko wani bayani.
Mm.
Ai kaga za a yi ƙoƙarin haɗa kan mutane, lala jama'a a mammatso don akwai bayani mai muhimmanci da za a yi.
Mm. Mm.
To manzo Allah sallam ya tashi cikin mutane, to shikenan sai yayi huɗuba.
Mm.
Ita ce dai huɗubar da ake cewa huɗubar Gadir.
Mm.
To kaga da wannan zama da aka yi a wannan waje da kuma wannan abin da sababin da ya hukunta har annabi wannan huɗuba ɗin, to duka da huɗubar gaba ɗaya har ƙarshen ta, har kuma suka bar wannan wajen, kamar da dai za mu zo mu ƙarisa bayani a kai.
Mm. Mm. Mm.
To wannan in ka tara shi gaba ɗaya shine fa waƙi'ar Gadir ɗin. Kaga gaba ɗaya waɗannan ɗin ka tara su waƙi'ar kenan gaba ɗaya, waƙi'ar Gadir ɗin.
Eh. Eh.
To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi zai huɗuba wato a cikin mutane.
Mm.
To a cikin huɗuban nasan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fara musu da abin da yake sunna ne dama a huɗuba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mun riga da mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hudubobinsa yakan fara ne da me?
Mm.
Yakan yi yawa khutbatul haja, yakan yi godiya ma Allah madaukakin sarki, ya masa yabo, ya yi masa sana'i, yabo da kirari da ambaton Allah madaukakin sarki.
Khutbatul haja.
To da shi ya buɗe wannan hudubar tasa. To bayan ya gama wannan huduba, ya gama wannan godiya ma Allah da yabo gare shi, sai yake cewa to ɗan aiken Ubangiji na yayi kusa ya zo mini.
Mm.
Ma'ana yana ishara zuwa ga mutuwarsa.
Mutuwa.
Ma'ana ɗan sako
Mm.
Mala'ikan mutuwa.
mala'ikan mutuwa ya yi kusa ya zo domin ya koma zuwa ga ubangijinsa.
Eh. Mm. Mm.
Wannan shi yake nuna mana mi? Ashe kenan muhimma ko aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Mm.
Ya ƙare.
ya kare kenan ko?
Mm.
Tunda ai ganan sahabbai ba sun fahimta daga suratul Fathi ko?
Ƙwarai da gaske.
Lokacin Sayyidina Umar, a majalisin Sayyidina Umar, Lokacin yake cewa me za ku ce akan wannan sura din ko?
Mm. Mm.
Abdullahi dan
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, Abdullahi dan
Abbas yake cewa
Mm.
Abbas sai yake cewa yawwa, yawwa, kusancin abin din,
ban fahimci wani abu ba sai nuna makokin kusancin rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
yawwa, duk bayan kuma sauran sahabbai kowa ba da shawarinsa.
Kan basu
Sai yawwa akan wani ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shi kuma daga ƙarshe ya wafaka wa Umar
ya wafaka wa Abdullahi dan Abbas.
Mm.
din, Ibn Abbas radiyallahu anhu.
Ibn Abbas, eh. Kuma ga wannan ayar da ta sauka a can Arafat, al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Eh, yawwa, yawwa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, tunda dama ta sauka ne a can filin Arfa.
Mm. Ƙwarai da gaske, eh.
To kaga ashe wannan faɗin manzon Allah san da yake cewa ɗan aiken Ubangiji na yayi kusa ya zo mini kuma in amsa masa, kaga yana ishara zuwa ga me? Ashe manzon Allah sallam ya gama muhimmarsa, ma'ana ya gama aikin da ya zo yi, shine isar da abina.
Hajjin. Mm. Mm. Isar da addini.
Kuma babban abu shine me?
Mm.
Can Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum a ranan Arfa, a hudubar da manzo Allah sallam yayi a wannan ranar Allah masa wahayi ya aka saukar masa da wannan aya din.
Mm. Mm.
To kaga wannan ma dalili ne akan cewa me? Ashe fa an manzo Allah ya gama aikin sa, yanzu abin da ya saura kawai shikenan.
Mm.
Kuma yana kaga a ciki akwai ishara zuwa ga me? Zuwa ga kenan ashe daga yanzu kam shikenan cikin kowane lokaci fa manzo Allah sallam zai iya, yau ya cika, yawa, eh, sosai ma Annabi sallam zai iya koma ga ubangijinsa kowane lokaci tunda ya gama.
Mm. Yawwa. Addini ya riga ya gama cika, duk wani muhimmin abu a cikin wannan addini an isar da shi. Eh, gaskiya ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, na'am.
Malam Amin, ka ji bayanin da Malam Aliyu ya koro mana, kuma idan muka duba sai mu ga wannan waƙi'a ta Ghadir Khumm wani abu ne wanda ba na tada hankali ba da sauransu, ko ba haka ba?
Mm. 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 Mm.
Irin in muke duba da yadda wasu suke kambama shi, ake ɗaukaka lamarinsa, ake ganin sa ma wani rukuni ne cikin rukunan imani, tare da cewa ya zo ne bayan
Mm. Eh, sosai ma. Eh. Eh. Eh, eh, sosai ma. Eh, cikan addini za a ce.
cikan addinin gaba ɗaya, tunda kaga ayan nan ta al-yawma akmaltu lakum dinakum a Arafat ta sauka a wannan hajjin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sosai ma. Yawwa, ƙwarai kuwa, eh, sosai. Eh, eh, sosai ma. Eh, na'am.
Sannan kuma baya cikin abubuwan da manzon Allah ya shelanta wa duniyar musulunci a bainar jama'ar duniya lokacin da ya khutbarsa ta bankwana.
Mm. Eh, ƙwarai. Mm. Mm. Mm, eh. Mm. Mm.
Kaga ya ɗauki wasu muhimman saƙoƙƙuka ne wanda suke da muhimmanci a cikin wannan addini ya ba da su zuwa ga duniya, amma wannan baya daga ciki.
Ƙwarai kuwa tunda eh, eh, sosai ma. Mm. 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 Eh, tunda in haka ne yanzu ina mutanen Yaman suke?
Ka gani? To, ina na Ta'if, ina na Makkan da sauransu.
Ina mutanen Ta'ifa? Ina mutanen Makka? Ina mutanen Najadu? Kaga duk ai duk ba hanyar su ba ne wannan wajen.
Kaga ma'ana wani abu ne, yawa, wani abu ne da ya shafi wasu mutane daban, ma'ana mutanen Madina, tunda su ne aka aika su, su ne wannan tawagar da suka tafi tare da Khalidu, da su ne wannan abubuwan suka faru na saɓani.
Mm. Eh, na'am. Mm. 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 Eh, eh, sosai ma. Mm. Mm.
Haka da tunda su ne a kansu abin ya faru, sai manzon Allah ya yi mu'alaja, ma'ana ya yi, me za a ce, yawa, ya magance abin a cikinsu, tunda a cikinsu abin yake, ba saƙo ne na duniya ba.
Mm, eh, na'am. Mm. Mm. Eh, ƙwarai, ya magance matsalar. Mm. Eh, sosai ma. Eh.
Kaga ashe bai kai wani yawa yawa na musamman kambamamme,
Kamar ma'ana dai ba wani abu ne na musamman da wai har aka jinkirta shi sai an zo wannan wajen.
yawa. Sannan kuma yawa, aha, sannan kuma idan ka duba akramakallahu, ba wai hakan nan ibtida'an, ma'ana babu wani abu da ya faru kawai manzon Allah ya tashi yawa ya tashi wannan huɗubar ba, a'a, sai da sababi ya faru na yawan ta koke-koke manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam abin nan.
A'a, kawai abu ne ya ɗare, abu ne kawai ya faru ya zo ba tare da abinan ba. Mm. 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 Eh, sosai ma. Eh. Biduni sabab. Eh. Eh, sosai ma. Eh, sosai ma. Eh, ƙwarai kuwa.
To ga bayani mun koro, kuma bisa dukkan alamu lokaci ya cin mana, da haka muna godiya ga manyan baƙinmu.
Eh.
A madadin manyan baƙinmu da kuma injiniyoyin da ke kan na'ura muke sallama da ku masu kallonmu da sauraronmu, cewa ku tara zuwa ga halka ta gaba, zaure na gaba domin ci gaba da sauraron wannan matsala mai muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Assalamu warahmatullahi.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.